Gidan mata tara, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim.
Sittin ta Ubangiji dai abin ya yi yawa, kuma duk Kaltuma ce ta ɗora su a hanya. Bintalo ta faɗa tana watsa hannu baya cike da ziga. A sanye na ce, ke ma fa babu gasu Hinda nan a gabanki. A hayye na naye ni kike duba tsabar idanuwa na kike gaya wa haka? A lalle kin zama cikakkiya. Ba ɗau lokaci ba kawunanmu duk suka hallara a tsakar gidan. Lalle ba ƙaramar tijara za a yi ba. Fuska na murtuke ina ci gaba da addu'a a zuciyata. Domin a shirye nake da mai da martani ga dukkaninsu wallahi. Kawu Ila ya gyara murya yana nuna ni da yatsa. Ga ta nan wai aiki ta samu don tsohon munafunci ma ba gaya mana aka yi ba ji muka yi a gari. Na murmusa kawai ina kallonsa da mamakin kalaman da ya yi. Kawu Ishaq da ke shimfiɗa buhu zai yi sallah ya dube ni. A ina ne wajen aikin? Koyarwa ce fa kawu. Ba koyarwar kike ba ko wata ce daban? Eh kawu, ta jami'a ce wannan. Jami'a a hayye nanaye. Sittin ta Ubangiji yau ga gaye ba maƙilis. Ke ce za ki fara koyarwa a jami'a? Shin ta yaya ma kika samu aiki a jami'a? Banza ne mata na ci gaba da salatin da nake a zuciyata. Bintalo sai maganganu take yi, ni kuwa ne biris da ita. Su kawu Kamis sun biye mata suna taya ta. Gaskiya dai wannan zance babu shi a soke shi. Cewar kawu Kamis. Kawu Dawud shi dai sakacin haƙorinsa kawai yake yana ɗaga kai. Kawu Ila ya cika ya yi fam. Ya dube ni sheƙeƙe yana yamutsa fuska. Kin san ko shekarunki nawa? Watan ba za ki aure ba sai neman duniya. Kaina a ƙasa ban ce da shi komai ba, na ci gaba da wasa da ƙasan hijabina. Shin ko kunya baya yi? Bayan dukkanin samari na shi ya kore min su da shirri. Tab, sittin ta Ubangiji ta raina ka. Har kai kana magana tana yi maka shiru. Bintalo ta ce da kawu Ila haka cikin kururuwa. Kawu Ila ya danƙara min harara kafin ya ce, ai wuyanta ya isa yanka, ta ga yanzu za ta fi mu arziki. Dama ta kere mu, shi ya sa rainin ya ƙaru. Ku yi haƙuri kawu, wallahi babu wanda na raina a cikinku. Raini kuma aikin gama raina mu, kin san shekarunki kuwa? Kenan ba za ki aure ba ne ko kuwa kwantai kika yi ba samari? Girgiza kai na cike da murmushin yaƙe na ce, kawu shekaru na 26 kuma su Alawiya a gaba da ni suke. Bintalo ta saki guda tana buga zani haɗe da watsa hannu baya. Ba shakka ƙwarai lalle yanzu kika fito da abin da ke zuciyarki. Dama sittin ta Ubangiji tun ba yau ba nake da masaniyar da sa hannunku a dagula lissafin 'yar uwar yayana. Guda ɗayan da ke gidan aure ma kun fiddo ta saboda ta tsone muku idanu. Murmushi ne kawai ina wasa da wayar hannuna. Baba, zato zunubi ne, ko da ya zamanto gaskiya. Akan wane dalilin za mu je mu gurɓata rayuwar 'ya'yanki? 'Yan uwana ne fa na jini, sannan ni wallahi tallahi hanyar malamai ma ba mu sani ba ballantana mu kai sunan 'ya'yanki. Rufe man baki makira. Malam mai gobe da nisa sittin ta Ubangiji ya ce da sa hannun Kaltuma da Ummita a taɓarɓarewar rayuwata da yarana. Ban ce komai ba saboda ba ni da amsar jahilar maganar da take yi. Domin mu da Allah muka dogara, shi ne zai yaye mana dukkanin lamuranmu. Haka dai Bintalo ta yi ta maganganu ta 'yan amshin shata tana taya ta. Kawu Ila ya sake gyaran murya yana sakace da zaren tabarma. Babu wani jami'a da zaki je koyarwa. Idan kuwa kin tilasta to zaki dinga ba da wani sashi na kuɗi a albashinki. Murmushi yayanmu yayi yana kallo na kafin cike da girmamawa ya ce da Kawu Ila. Babu damuwa kawu, insha Allah hakan ba zai gagara ba, Allah ya yi dai ya kai mu lokacin da za a fara biyan nasu. Bintalo ta buga tsaki haɗe da saɓar mayafi ta fice waje. Ni ko yayanmu na cewa haka na haye sama abuna. Ina shiga ɗaki na sanarwa innarmu yadda aka yi. Har yayanmu ya shigo shi ma muka ci gaba da maganar. Wallahi innarmu baƙin ciki ne kawai sun ga na fi su ilimi kuma Allah yana bani nasara a karatun nawa. Na faɗa ina girgiza kaina cike da takaici. Yayanmu ya yi murmushi. Babu komai, wanda ya isa yayi yawa shi ake yi wa hassada. Zallar hassada ce gani suka idan suka yi wasa za ki fi su arziki. Kuma da yardar Allah sauran ɗaukaka ma na gaba. Insha Allah kuwa Allah ya ɗaukaka mu baki ɗaya yayanmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Haka dai muka shiga hirar mu cike da so da ƙaunar juna. Na dafa mana taliya da kifin gwangwani muka ci a tare da yayanmu da autarmu. Innarmu kuma ta ci nata ita kaɗai. Fankar da yayanmu ya siyo sai wulwulawa take yi tana ba mu iska. Domin tuni aka gyara mana wutar ɗakinmu. Mun ci sa'a kuma ana kawo wuta sosai babu laifi. Washe gari 1 ga watan Januwari, shekara ta 2017.
Bintalo ta ja majina haɗe da ci gaba da yanka tuwon da take yi a faranti. Tana yi tana sakin tsaki a karo na ba adadi. Ƙandas tuwon yake ba mai bare magi. ‘'Ya'yan Zabba'u kuwa sun jeru su biyar suna bin ta da kallon ta gama ta basu. Tsaki ta sake ja tana mai danƙara musu harara. Sittin ta Ubangiji, yaran nan ko mayu sai haka. Sai ka ce masu cikin randa sun ba kwa ƙoshi. Sittin ta Ubangiji, ko su ɗin kwano ba zan ba ku ba. Daga yau kowa ya ci da kansa a ɗakin nan. Hinde ta wangama baki tana hamma cike da yunwa. Dukawa ta yi ta tsaɓa ɗanta a baya ta zura hijabi. Alawiya da ke numfarfashin ciwo ta dube ta da ƙyar ta ce, "Ina zaki?" "Bara za ni, zan ci babu ne ni da ɗana?" Alawiya ta girgiza kai tana mai komawa kishingiɗar da ta yi cikin ciwo. Bintalo ta miƙe da sauri ta fice da kwanon tuwon nata. Ranar dai kowannensu shi ya sama wa kansa abincin safe da rana. Bintalo ta zauna a kafar bene tana neman magana. Babu Usaiba ta shiga 'yan waƙoƙinta tana yaga wa Bintalo magana. Idan ta ƙare wa mutum shi kenan kuma, kusufa kusuma za ka gan shi ya zauna yana neman magana. A hayye kai ya kai. Bintalo ta ja tsaki tana mai da kanta gefe. Aikin banza. Baba Usaiba ta yi ta ƙyalƙyalawa Bintalo dariya. Irin dariyar nan mai sanya mutum kuka. Ta ƙularwa sosai. Daga ƙarshe Bintalo ta figi mayafi ta fice bayan ta kwararo rantsuwa ta dire wa Usaiba kan za ta saɓa mata. Ita kuwa Usaiba dariya ta yi ta ƙyalƙyala mata tana sake kular da ita. A can gangare ta haɗu da Ruma, suka tsaya suna gaisawa. "Dama wajenki za ni fa," Bintalo ta ce da Ruma da ke sake gyara zaman mayafinta. "Haba, ai kuwa Allah ya yi za mu haɗu da mun yi saɓani." Bintalo ta jagoruwar ajiyar zuciya ta sauke. "Ruma, ina cikin gadarin rayuwa. Kin ga in taƙaice miki zance dai na bar aiki a gidan Alhaji Kabiru." Ruma ta ƙwale baki haɗe da jan Bintalo su koma inuwa. Cike da mamaki take duban Bintalo. "Da gaske, sittin ta Ubangiji kuwa." Bintalo ta shiga haɗa ƙarya da rantsuwa tana gaya wa Ruma. Ruma ta jajanta mata sosai. "To yanzu ya za a yi, Bintalo?" "Sittin ta Ubangiji Ruma, ban sani ba, ba ni da mafita. Ta ƙare min abinci ma gagarar mu yake." Ruma ta kaɗa kai tana tunani can ta nisa kafin ta ce, "Zan ci gito miki ko za ki samu wani gidan aikin. Yanzu dai idan za ki iya mu je bakin kasuwa kya samo 'yan canji ko ki zama uwar dashi." "Yauwa Ruma, na gode." A tare suka taka har 'yar kasuwa. Ba ita ta dawo ba sai bayan isha'i. Hannunta riƙe da biredi ɗan yanka-yanka da asusu ta karɓo na adashi. Ruma ta bata ta ce ta zama uwar ajiyarsu. Idan ƙarshen wata ya yi an zo ɗauka sai ta ɗauki zubin ƙarshe ita ma. Wato ladar ajiya kenan. Ta haye bayan ta tsaya a banɗaki ta kwarara fitsari. Tana shiga ɗaki yaran Zabba'u suka yanyane ta. Kowanne yana jiran ta bashi. Harara ta daddanƙara musu tana mai basu uku-uku. "Duk wanda na bawa ya tashi ya bar nan wajen. Shegun yara da kawuna rintuma-rintuma." Kankace mai tuni har sun lanƙwame suna sake zuba wa Bintalo ido don ta ƙara musu. Ƙaramin cikinsu ya tafi wajen ta tinƙis-tinƙis. Yana ƙwaƙwalar ta sono, domin kullum cikin ƙazanta suke. Ɗikin-ɗikin da su ba wanka bare wanki. "Ban ƙoshi ba, ki ƙara min." Bintalo ta ja tsaki tana hararsa. "Ba zan ƙara ba, marasa godiyar Allah. Kun san yadda aka yi na samo shi ne? Za ka zo da wani runtumemen kanka wai baka ƙoshi ba?" Bintalo ta ƙarasa faɗa haɗe da sakar masa rankwashi a kwanyar kansa. Ji kake ƙwas. Yaron ya hau kuka yana kururuwar yunwa. Sai da Bintalo ta ci ta yi nak sannan ta jefe su da sauran tana bin su da kwandon tsinantaka. Cikin dare kunnuwana suka fara jiyo min tamkar ana sanda. An wuce ta gaban ɗakinmu. Na rintsa idanuna ina mai kwararo addu'ar tsari saboda dare mahutar bawa ne. Yayin da wanda ba ma gani kuma ke kara kainarsu. Gilmawar mutum na gani da koriyar riga. Cike da fargaba na rintsa idanu ina ci gaba da addu'ar kariya. Ashe Yusha'u ne ɗan Innatuwa ya shiga ɗakin Bintalo da sanda. Suna kwance wasu kan wasu a ɗakin Bintalo ta yi bacci da asusun a hannunta. Tana jan munshari tamkar bijimansa. Ai kuwa Yusha'u ya zara asusun ya gudu. Da asubar fara Bintalo ta cika gidanmu da kururuwa da hargagi. Kai har da kumfar baki take tana watsa hannu baya haɗe da kwaso rantsuwa da zallar zagi marar sirke. Sittin ta Ubangiji, duk ɓarawo ko ɓarauniyar da ta ɗau asusun nan sai ta bani shi. Wallahi tallahi ba yanda zan yi. Wato har fakar ido na akai. Sai da aka bari dare yayi na yi nisa a bacci aka saɗaɗo aka ɗauke min shi. Sittin ta Ubangiji ba yadda zan yi. A hayye yau ga gaye ba maƙilis. Mun san shafe-shafe mun san mai. Sittin ta Ubangiji ko gidan nan sai an sayar an biya ni kuɗin mutane. ‘Yan gidanmu suka yi tsit, kowa kallonta yake yi. Ta zama kamar sabuwar taɓi, sai maimaitawa take tana haɗawa da zagi kala-kala.
Wai me aka ɗauke miki ne, Bintalo? Hansatu matar Kawu Dawud ta tambaye ta tana zabga tagumi. Bintalo ta buga zani tana kwaso rantsuwa. Sittin ta Ubangiji asusu ne na zubin adashin su Ruma ƙawata. Shi ne aka biyo dare aka sace shi. Kuma sittin ta Ubangiji 'yan gidan nan ne, kuma sai an biya ni a yau. Tab, yau ga gaye ba maƙilis. Sittin ta Ubangiji ba za ta saɓu ba a hayye. Idar da sallata kenan na fito ina mamakin abin da take faɗa. Tabbas da cikin dare na ga wulgawar mutum da koren kaya. Na tsaya ina bin 'yan gidanmu da kallo. Ai kuwa na hango Yusha'u da koriyar rigar shadda sai sunna kai yake abinka da maras gaskiya. Kuma ina ahalin gidan mata tara. Sittin ta Ubangiji sai an biya ni kuɗina. Baba Usaiba da ke alwala a ƙasa ta ja tsaki tana buga zani. Wanda ya sace dai shi zai biya ki, amma billahi lazi ban ci nanin bananin ba za ta ci ni ba. A hayye kai ya kai. Bintalo ta shataro ƙafar Usaiba suka fara dambe. Ni kuwa na shiga ɗaki na ɗauko bokitin wankanmu na sauka ƙasa. Na yi wanka na domin da wuri nake son zuwa makaranta, saboda sanin gurbin da aka bani. Wanka na na fallo na koma ɗaki ina jiyo hargagiyarsu sai yi ake yi. Fata na dai Yusha'u ya ce shi ne ya bata kawai ba sai an yi tone-tone ba. Innarmu na gaidar na fara kintsawa ina azkar har wajen 7 saura suna faɗa. Ba na jin akwai wanda ya sallah a cikin 'yan kallon nan ma. Na karya kumallo na ina ta sauri na fara shafa jikina da turarukan da na sissiyo masu sanyin ƙamshi. Sanye nake cikin royal blue ɗin doguwar rigar material, ɗinkin A-shape, na yana kaina da mayafi silba. Takalmina ma da jakata duk silba ne. Ban yi wata kwalliya ba, kawai dai na ɗan shafa hoda da man leɓe na taje girata. Na yi kyau sosai tamkar ka ɗauke ni ka gudu. Saboda yanzu alhamdulillahi akwai isasshen abinci, ga wuta muna kunna fanka. Dan maina da sabulu na su ma suna ƙarawa fata ta sheƙi. Light brown colour ɗina ta ƙara turuwa sosai. Haka ma ƙirar jikina komai daidai. Domin tamkar ni na ƙera abuna. Domin idan ka kalle ni za ka bani shekaru ƙasa da nawa. Murmushi ne bayan na kalli kaina ta madubi. Na dubi innarmu da ke lazumi. Innarmu, komai yayi? Komai yayi uwata, tamkar za ki gasar zaɓen kyau. Masha Allahu, Allah ya bada nasara akan abin da aka je yi, ya sa ki fara a sa'a. Nan da nan gabana ya faɗi tunowa da ne da ɗimbin ɗaliban da zan koyar. Duba yadda mu ma aka koyar da mu. Na hiɗiye yawun da ya tsaya min na tsoro kafin na yi ƙarfin halin cewa, "Amin dai innarmu, ki taya ni da addu'a. Har gabana ya fara faɗuwa wallahi." Insha Allah alkhairi ne, Allah ya shiga lamuranki. Ke dai ki ƙara tsare mutuncinki kawai, Allah ya bada sa'a. Amin innarmu, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji ƙan baba da sauran magabatanmu. Amin ya Allah. Ƙasa na fara sauka ina kallon Yusha'u da ke ɗiban ruwa a rijiya. Zan fice kenan Bintalo ta janyo ni tana kwaso rantsuwa tana direwa. Wa, ina za ki? Ai baki ga ta tafiya ba 'yar nan, sittin ta Ubangiji ko dai ku yi karo-karo ku biya kuɗin mutane ko kuma a sayar da gidan nan a biya ni kuɗin mutane. Agogona na kalla da ke ɗaure a hannuna ina girgiza kai. Baba, ni ban ɗaukar miki kuɗi ba wallahi, sauri nake zan tafi, da Allah ki sake ni kada na makara. Bintalo ta callara ƙara tana buga zani. Sittin ta Ubangiji babu inda zaki, ko Hansatu da ke fita yawon bara yau na hana ta. Saboda sai an biya ni kuɗin mutane sannan kowa ke da kwanciyar hankali. Baba Usaiba ta taka rawa tana guɗa. Ai yiriri a hayye kai ya kai. Ni fa ban yadda ba sai dai idan a cikin 'ya'yanki ne wata ta ɗauka. Sittin ta Ubangiji babu wadda ta ɗauka a cikinsu. Asusu ɗauke shi aka yi cikin dare aka saɗaɗo aka ɗauke min shi, ɓarayin banza ɓarayin wofi. Haka suka yi ta ja in ja. Ta faɗa Baba Usaiba ta mai da martani. Sauran 'yan gidan na kallon su kamar wasan kwaikwayo. Ganin za ta sa ni makara isa na ja tsaki ina kallon Yusha'u. Kai Yusha'u, ku ne ba kwa baccin wuri, ba ku ga wanda ya ɗauka ba. Sauran girgiza kai ya yana ɗora bokitin ruwa a kansa. Na sake jan wani tsakin a karo na biyu ina kallon agogona. Baba, ni dai cikin dare na ga wulgawar mutum da koren kaya. Bintalo ta buga zani tana sallallami ta ƙara matsowa kusa da ni jin ƙarin bayani. Na yi baya ina ɗan rufe hanci na jin tashin warin da take yi. Wane ɓarawon ne kika ga wulgawarsa, mace ko namiji? Faɗa min yanzun nan na zuge wa mutum ta zuge. Sittin ta Ubangiji duk girmansa kuwa. Ni ko ne murmushi kawai ina kallon Yusha'u. Har ga Allah ba na son na tona shi, na fi so ya ɗauko ya bata abinta. Amma ya ƙi magana, kuma yanzu duk yadda za ta kai ta kawo kan 'yan ɗakinmu za a ƙaƙaba mana sata ba mu ji ba ba mu gani ba. Ni dai koren kaya na gani, kuma duk wurin nan babu mai koren kaya face Yusha'u. Innatuwa ta yi kukan kura ta tsaya a gabana tana huci. Maƙaryaciyar banza da wofi, kun sace mata shine za ki ƙaƙaba masa sharri.
Wallahi ƙarya take Bintalo, duk yadda aka yi sai dai idan Najibu ne ya ɗauka. Bintalo ta carlara guda tana watsa hannu baya. Ni dai babu ruwa na, sittin ta Ubangiji a biya ni kawai. Amma dai tunda ta ga koren kaya wajibi ne a 'yar caji, amma ta kan kayan Yusha'u za a fara. Innatuwa ta yi kukan kura haɗe da buga tsalle ta dire kan ai ba Yusha'u ne ya yi sata ba, sharri nake masa. Ai kuwa dai Bintalo ta bangaje Yusha'u da ya runtuma da gudu ya runguma buhun kayansa. Wabcewa ta ta zazzage a ƙasa sai ga asusun ta ya faɗo. Ta buga tsalle tana kururuwa tare da fallawa Yusha'u maruka kala biyar. Ya zube yana kuka a ƙasa. Innatuwa ta yo kaina tana haki, na ja gefe ina murmushi. Sai dai idan ke ce kika sace kika saka masa a cikin ka. Yusha'u ya miƙe yana kuka ya dakatar da Innatuwa. Yasin Yazidu ne ya koya min shi da su Farid. Kasancewar idan na ɗauko za a raba daidai. Haka ma suka yi da wayar innar su Batul shekarun baya. Kuma har na maƙota suke ɗauka da na shaguna. Na yi murmushi kawai jin kalamansa na ƙarshe. Innatuwa sai dan ƙaramin harara take yi. Ni kuwa hamdala ne domin ta ga sakayya akan baƙaƙen maganganun da take gasa min, haɗe da sharrin da take bin mu da shi. Sai ga shi ɗanta na cikin ta ɓarawo ne. Ai kuwa Bintalo ta yi wata uwar ƙara ta shiga bubbuga wa Kawu Ila ƙofa. A hayye yau ga gaye ba makilis. To fito nan Iliyasu, kai ma Dawud ka sako. Munafukan banza da wofi. Ashe kun san 'ya'yanku ne suke sace-sace, shi yasa tunda na fara maganganuna babu wanda ya fito a cikinku. To sittin ta Ubangiji an yi na farko an yi na ƙarshe. Ku ja wa ɓarayin 'ya'yanku kunne kada su kuskura su ƙara maimaita rana irin ta yau. Domin idan aka ƙara karo na biyu sittin ta Ubangiji duka sai na maka ku a kotu. Kawu Ila ya fito daga ɗakinsa hannunsa na hagu ɗauke da bokitin zamansa. Ya wangala bakinsa ya saki hamma yana sosa ciki. Ni kuwa sauri ne na ficewa ta na bar su suna ta ruguntsumi. Har titin 'yar kasuwa ana jiyo hayaniyarsu. Ni dai mashin na hau ya kai ni inda ake lodin Samaru Campus. Baki na ɗauke da addu'ar samun nasara a rayuwarmu da karatuna. Da ma sabuwar shekarar da muka shiga ta 2017. Anguwar Bomo. Da ɗan gudu-gudu ya sauko daga ɗan step ɗin da zai shigar da kai sashen Hajiya Ahlam. Hannunsa riƙe da jota da biro ya nufi wajen da ake ijiye motoci. Cikin sauri sabon direba ɗin da aka kawo masa gidan ya buɗe masa ƙofar. Mubin ya shiga gidan baya ya zauna. Ƙoƙarin shiga direba yake suka ji muryar AMB Salisu yana magana. Ya zai tafi shi kaɗai, ka san fa bai san ko ina ba a can. Kuma a irin wannan lokacin da nake cikin kamfen dole sai yaran nan suna fita da masu kula da su. Ba wai ina cewa mutanen su ne za su kula da shi ba. Aƙalla dai mu ma mu yi wani abin sai Allah ya dafa mana. Na fahimce ka ranka ya daɗe, amma yanzu kam kar ka damu. Zan taya shi shiga wasu wuraren. Direban ya faɗa yana ɗan risinawa. AMB ya jinjina kai sannan ya ƙarasa wajen Mubin da ke zaune a cikin motar. Yana game a cikin wayarsa. MM ya ɗago yana kallon mahaifin nasa, cike da girmamawa. Ya kuma ƙi bari ya haɗa ido da shi. Allah ya tsare kaji, na san ba ni da matsala da kai, amma dai ka kiyaye. Kai ya ɗaga sannan direba ya ja suka tafi. Shi kuma AMB ya shiga mota shi da mutanensa suka nufi Kaduna yin wani taro su da magoya bayan shi. Cikin ABU suka nufa. Mubin ya sauko bayan sun yi fakin. Tun da ya fito mutane ke kallon sa maza da mata. Shi ko babu abin da ya dame su domin bai ma san suna yi ba. Kasancewar idanuwansa ƙasa suke kallo. Kai tsaye admin block ya nufa. Yana shiga daidai lokacin Batul ta fito daga ofis ɗin wani HOD. Mubin ya ji zuciyarsa na harbawa. Nan da nan ya ɗago kai yana ɗan jujjuyawa tamkar mai neman wani abu. A hankali ya juyar da kansa gefen hagu. Daidai lokacin ita kuma Batul ta wuce ta gefensa na dama, tana sakarwa Haisam murmushi. Mubin da ke tsaye ya juya dama sai dai baya ganin komai da yake sa shi faɗuwar gaba. Hakan ya sa shi runtse ido yana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai tsaye ofis ɗin wani dean ya shiga, ya jima a ciki don kamar ba zai fito ba. Ashe da ya shiga kwanciya ya sai da ya ji ƙirjin nasa ya lafa sannan ya fito. Yana wani yatsuna fuska. Can cikin school ɗin ya zazzaga, 'yan mata da sauran samari sai kallonsa suke yi. Wasu su yi masa magana amma sai ya kasa ko da sakar musu fuska. Ko ɗan murmushi kasa yi saboda rashin sabo. Ya je ya gama zazzagawa sannan ya nufi mota suka koma gida. Batul kuwa sun jima ita da Haisam a tsaye. Bayan sun ɗan yi gaisuwa take tambayar sa mai yasa ba ta ganin sa. Ya shaida mata cewar baya garin ne ya yi tafiya. Tare suka taho a motarsa abin su gwanin ban sha'awa. Tamkar wasu sababbin amare. Ya kalle ta bayan ya ɗan rage gudun da yake yi yana cewa, "Mayan har yanzu baki bani damar fitowa ba. Ko dai ban yi miki ba ne?" Sam ba haka ba ne yaya Haisam.
Idan na ce baka yi min ba, to wa nake son ya yi min? Kuma kar ka manta, ka zama wani babban jigo a rayuwata. Yaya Haisam, mahaifiyarka ba ta son mu'amalar mu, musamman irin wacce kake son mu ƙulla.